سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama yin wannan rana mai albarka mai sirri. Yau muna wannan rana ta Juma'a, 8 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 28 ga watan 4 na miladiya 2023. To yan uwa, saboda lokacin mu takaitacce ne na awa ɗaya ne a wannan goron sallah da za mu karanta, saboda muna murna Allah ya raya mu ga kammalar azumin wata Ramadana lafiya, kuma mun ga Idil Fitr lafiya, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A rubutun sanarwa da aka yi a hanyoyin sadarwa na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun rubuta cewar za a yi wannan goron sallah insha Allah a wannan zawiya a irin wannan lokaci. Kuma baitin da muka rubuta a sama sanarwa, mun rubuta Muhammad ya khairal anami wasilati a baka ilahi ma ya kutu makala. Wannan saboda ya zama barati silal ne akan goron sallah din, me za a tattauna? Magana ce dai ta inda muke nan a nan muke sai na Rasulullah. Maulan Mushawar Islam yana shi ta iya sifin dara zikiru Muhammadin, zafi na da sanyi na har abada ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Muhammad ya khairal anam, ya sayyidina Rasulullah, ya fiye halitta, wasilati ya tsani na. Kaga magana ne tawassuli, ai tawassuli da manzon Allah, a kama kafa da manzon Allah wajen salatin sa da taslimin sa da kirari zuwa gare shi, saboda annabi ya isa, Allah ya isar da shi. Wa akramahu maula ajalla karama, shine wasilati tsani na. Shawul Islam ya ce habaka ilahi, Ubangiji na ya baka ma ya kutu maƙala, abin da ya tsere wa faɗin baki. Duk abin da za a faɗa a lamarin manzo Allah, abin da muke faɗa kullum wannan formula cewa karkacewa manzo Allah Allah, karkacewa manzo Allah dan Allah, amma daga nan ba ma ka faɗe shi ba, ka san shi ba ma, ba wanda ya san haƙiƙanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah. Shine abaka ilahi, Ubangiji na ya baka ma ya kutu makala, abin da yake fice wato magana. A baiti na gaba a cikin waccan sanarwa mun rubuta alaihi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Yana analu a da'a lam yakun bi shara'idi, in samu baye-baye a halaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai kasance akwai sharadi ba. Wato har ma wani tambaya wai yaushe aka yi kaza, yaushe aka karanta kaza, yaushe aka yi shekara kaza. A'a, lam yakun bi shara'idi, babu sharadi a cikin lamarin baye bayan manzo Allah, saboda Allah ya ba manzon Allah ya ce ya bayar, Allah ya ba manzon Allah ya ce ya bayar. In manzon Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. In manzon Allah ya hannu da bawa, Allah ya hannu da shi, ji Alqur'ani. Kuma ba faɗaɗa wato sharhi zami ba cikin wannan salatai da taslimatu, sai dai wanda yake so ya ga ainihin girma na sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama da kuma yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita shi, musamman a tafsirin mu na bana, tun daga musamman tafsiri na 21 zuwa tafsiri na 27, mun ji irin yanda surori madaniyai waɗanda suke daɗa fito da daraja ta sai na Rasulullahi yanda suke magana. Saboda haka mai buƙatar wannan tafasir zai iya komawa shafukanmu da muke gabatar da karatuka, ko na YouTube ko na Facebook, ko ya taɓa a lamba 070 36 23 27 21. Saboda haka na lura da kuma shara'i shi muka rubuta a sanarwa. Sannan mun rubuta ƙarashin sanarwar da wani baiti na Shehul Islam cewa izistagalu bil makari wa zuri innani bi madai habibillahi shuguli kaza da ha'a. Idan wato makiya, mahassada, munafukai, kafirai, Yahudawa ko Nasara Wasu waɗanda ba su da zauki a cikin girman manzo Allah sun shagalta wajen makaru, sharri da ƙage-ƙagen ƙarya. To Islam ya ce wa innani bi wani habibillah, ni da yaban masoyin Allah ne shuguli shagali na kaza da ramatu kan zamani. To yan uwa, za mu duba salatai da taslimatu a taƙaice, ba duka wanda muka rubuta a fassarar azumin bara ba, a'a, waɗannan salatai su kuma daban ne a cikin waɗancan waɗanda Shehul Islami yake nuna mana a yayin da wasu suke ta waige-waige a lamari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin wato abun ma baya faɗuwa dai ala ayyi halin. To za a daɗa nuna mana dukufa a ƙofar manzon Allah. In an dukufa a ƙofar manzon Allah ana samu, kuma baya karewa baya bayan manzon Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya lamuce manzon Allah ya ce wala lakar khairu laka min al-ula, gaba ta fi yawa ya rasulullah, gaban ka ta fi yawa. Ana nufin duk taƙi na sakan, na sakan ko ƙasa da sakan, darajar annabi ta hauhawa ta bibita. To saboda haka yawan za a ji salatan suna miƙa wato nema ne a halarar manzon Allah kawai. Mu yanzu kawai mun dukufa ne sha muke, ba magana cewa tukuna ga hujja can ga hujja, an riga an gaya maka ma hujja kuma cikin Qur'ani. Yawa wannan shafuka da muka bayar zaka ji yanda muka Qur'ani ya kawo hujjar yanda munafukai suke sabotage a cikin lamarin annabi, Allah kuma yake daɗa zazzaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin salatan nan za mu fara da wannan shawar Islami na alayka salatullahi summa salamuhu fa innaka maljal khalqi innaka musriku. A gurguje za a bi shafuka, wato shafuka guda huɗu ne, wala Allah kaga lokacin ya wuce ma ba gama su. A wannan salati shawar Islami yana tsiran Allah da muncin Allah ya tabbata a gare ka ya rasulullahi, kiɗa ba yake fa innaka maljal khalqi, ya rasulullahi kai ne mafakar halitta, innaka musriku, kai ne wanda ake kawo ƙara ka karɓi ƙara kai maganin ƙara. Kai dai ka san ya ceci raƙumi, ya ceci damo, ya ceci barewa da makamantan irin wannan. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya rasulullah. Salatan biha min baharihi nudrikul masa. Shawul salam ya ce da wannan salati ne muke riskar tsotsa, muke kwankwada a cikin kogin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah. Wannan alaihi ne, alaihi salatullahi na farko ne alaika, na biyu alaihi ne, na uku ma alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Wato salatin nan da Allah yake yi, mala'iku suke yi, mu'mine suke yi. Duk wanda ya ga shiga cikin dagar salati to mu'mini ne. Munafiki baya shiga da'ira ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda inkari. Alaihi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Wa yashfa'u fina, ina fata manzon Allah ya cece mu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya cece mu. Fa huwa khairu wajihi, shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen mai alfarma a fadar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci Annabi Musa da yana da fada a gurin Allah, yana da matsayi. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa wa bara'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Wannan haƙƙin Annabi Musa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen mai daraja mai alfarma a gurin Allah. Ya Rasulullahi ka cece mu, ya Rasulullahi ka cece mu, ya Rasulullah. Wanda wannan rana ta tashin alkiyama dama Allah ta nace ta ne kadai saboda kadari da daraja ta manzon Allah. Da annabawa manzanni in an ce su tunkari Ubangiji sai a ƙarshe dai annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake da wannan matsayi. To shi sa shi wani salama nan ya kawo wa yashfa'u fina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ceto a cikin mu. Fa huwa khairu wajihi, annabi sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen mai daraja a gurin Allah. Alaihi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga manzon Allah. Li yashfa'a fi, ina fata manzon Allah zai ceto gare ni. Yawma sama'u tamuru, ranar da sama take kekkecewa, yawma tamuru sama'u maura kenan, ranar da sama take kekkecewa ɗin nan, ranar tashin alkiyama. Wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami ɗin nan, wa nuzulu mala'ikatu tanzilan da Allah yake fara. To wannan fata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ceto gare ni, ya ceto a gare mu. Alaihi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Raja'i lada khairul anami Kabiru, ƙauna ta sa raina a halaran manzon Allah babba ce. Raja'i Kabiru, sa raina babba ne lada khairul anami, nan ga fiyayyen halittu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Shawli salam ya ce albarkar salatin annabi ala da in samu baye bayan da lam yakun bi shara'idi, babu sharadi kawai. In wani sai ya shekara kaza ko ya nemi kaza zai samu kaza, ni in samu baye bayan da babu sharadi, kuma an samu mu muna nema. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ya zulu azabun ana minka zawaluhu, azaba ta kauce wanda wato kauce wata ya kusata daga gare ka ya Rasulullah. In dai an kira sunanka an yi tawassuli da kai, dukkan azaba tana kaucewa. Shine huwa allazi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru ayn taladdudi. Shine wanda mai addu'a bai tuba cewa ai dan manzon Allah ba sai Allah ya amsa. Shine yazulu azabun, azaba ta kauce, ana minka zawalu, kaucewar azaba ta kusata dab daga halarka ya Rasulullah. Wato in kace ta kauce sai ta kauce. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Yusaqu li nafsi dahara minka maramuha, a korowa raina abin da take so daga gare ka. Shine yusaqu li nafsi, a korowa raina maramuha abin da take buri a dahara mutukar zamani ninka daga gare ka ya Rasulullahi. Ka isa ya Rasulullahi, ka wuce gaban isa ya Rasulullah. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Alulu da khairul khalqi, ni dai ina fakewa da fiyayyen halitta fil jahri wan najwa, a fili da kuma ganawa. Yana cewa wa aulaitani ma lastu ahlan li ba'dihi, alayka salatullahi ya khaira hashiri. Wa aulaitani ya Rasulullahi, ka bani, ka danka mana ma lastu ahlan li ba'dihi, abin da ni ban ma cancanci gurin ba, ban kai matsayin gurin ba, amma ya Rasulullahi ka bani. Shi za ka ji wani guri yana abani wa atani wa ajzala nailahu wa hatta ba ma dhikru ghairu jaiz. Ya bani, ya danka mani, ya dumbuza mana, har ya bani abin da sai dai in yi gum. Eh, ya fi ƙarfin in faɗa ai. Shine wani garin ya fi gaban kunu, in ji Bahaushe. Saboda haka yana cewa wa aulaitani, ka bani ma lastu ahlan, abin da ma ban cancanci ne ba abu ko ɗan kaɗan daga gefen abin ba, amma duk ka bani. Kai alaika salatullahi, tsiran Allah da mutum Allah ya tabbata gare ka. Kiɗa ba ake waɗannan salatan na daban ne ko a cikin waɗancan, saboda magana ake ta kiɗa ba da kuma nema, ana nema ana samu. Wanda ya ce baya so to baya ciki ne, ba rabansa a ciki. Shine abin da muke so al'umma su gane. Mu wato kansu ake ji, mu wankanmu muke yi. Yawa wani ya faɗa rijiya ko to mu mun shiga wannan kogin gaba ɗaya, sai dai a cikin kansu yana kaza a tuntuni annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau lillahi na wato alaika salatu ya khaira hashiri, tsiran Allah da mun Allah tabbata gare ka ya fiyayyen hashiri mai tattaro ne, ya fiyayyen mai tattaro halitta ya sa ta cikin rahama ta Ubangiji, kuma rahama ta Ubangiji daman kai ne, kai ne rahamar Ubangiji. Duk wanda yake neman rahamar Ubangiji ne manzon Allah, shine rahmatullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma rahmatin min Allah laysa lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullahi kenan. Duk abin da yake bawan Allah ne, halittar Allah ne, Allah ne mahaliccin wannan abin, to annabi rahamar wannan abin ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kai hashiri alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Shawli salami ce kai likai la ya isal abdu aishal bahaimi, ina fata kada bawa yi rayuwa rayuwa ta dabbobi. A mutumin da bai san darajar annabi sun gima annabi, ai gara dabba ma da shi, inhum illa kala bal hum adall ko bal hum adall. Saboda haka wato aishal bahaimi, yau ga zamani ya zo muna ta ganin masu aishal bahaimi, masu rayuwar dabbobi. Bai san kima sai da wujud ba sallallahu alaihi wasallam. To ja sai islam ya salatu islam ya ce Allah ina roƙo ne kai la isal abu, domin kada bawa ya rayuwa ta aishal bahaimi, rayuwa irin ta dabbobi. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Faqad hayyara al-muqtaru afkara alami, haqiqa annabi Muhammadu mai sunan Muhammadu al-Mukhtar ya gigita tunanin halitta kab, shine afkara alami, wato girman annabi da kuka zata gigita hayyaral wato muqtaru al-muqtar manzo Allah hayyara ya gigita afkara tunanin nukan alam gaba ɗaya, ba za su iya gano manzon Allah ba. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatan biha yu'til aminu hiba'a, da wannan salatin ne Muhammadu Aminu yake ba da kyauta. Ya Rasulullah, ga kokon baran mana ya Rasulullah, Shine salatan biha yu'dil aminu hiba'a. Da wannan salatin ne Muhammadul Amin yake ba da hiba'an, kyauta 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 Rasulullah. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Yace aqulu siwahu lan uraji wa lan akhsha, waninsa bana sa rai a gurinsa kuma bana jin tsoron waninsa. Ka ji magana kenan. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Wa yakfi rasulullahi ahlal bala'i, manzon Allah ya isar mana daga ma'abota barna ɗan baɗala. Allah isar mana daga sharrin su, isar mana daga sharrin bala, mutane masu tsiwa, masu jara'a a kalamarin manzon Allah. Kaga kaman ba mutum ne zai faɗi irin wannan tsiwa ba, shine ahlul bala'i. Ai kai ka gane ai. Wa yakfi rasulullahi ahlul bala, wato albala'a min shaqawa kenan. Allah ya raba mu da bala. Da alayhi salatu lillahi wa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Wai zikrul muqtaru ya kadimi hibbi, manzon Allah mai suna Muhammadu Mukhtar ya ambace ni, ya ce ni kadimin sa ne, masoyinsa. Ya ce ya kadimi, ya kadimi na hibbi, ya masoyina, kadimi hibbi kenan. Alayhi salatu lillahi wa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Wai tsiniyal Mahmud bil manhalil azbi, ina fata mai suna Muhammadu manzon Allah kenan ya shayar da ni da abin shayarwa mai daɗi, mashaya mai daɗi, abin sha mai daɗi. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Wa yaqbuluni dahal amin wa yaqsudu, ina fata manzon Allah mai suna Muhammadu Amin ya karɓe ni kuma ya nufe ni. Eh, annabi ya nufe ni, in annabi ya nufe ni na ci riba. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Fala antahi illa li nahwi ridahu, bana fuskantar ko ina sai inda neman yardar annabi nake yi. Domin in annabi iya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Wallahu wa rasuluhu haqu ayyuduhu in kanu mu'minin. Ridal munhammin na matsalabihi na ma niltu ridahu aw fi jami' alladhi rumtu wa yazuru fi ayni tiladi wa tarifi li dirki ridal mahi hayati wa in mitu. Shine wato sai rasulullahi yadda da ni. Fala antahi, bana nufatar kowace alƙibla, kowace kusurwa, illa li nahwi ridahu, sai wajen yaddar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatan biha nilna min al-mustafa al-ma'awa, da wannan salati ne muke samun makoma a halaran manzon Allah. Wannan salati shi ke ba mu makoma, mu koma mu tare a halaran manzon Allah, shine ma'awa. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Liyar fa'ani da hadi ala kulli madi, na fata manzon Allah ya daga ni a burbushin kowane mai yabo. Shehul Islam ya samu mu ga kokon baran. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Salatan biha ulfa ladaikal amaniya, salatan biha alqa ladaikal amaniya. Salati ne da wannan salati ne nake ajiye amana ta gare ka ya Rasulullah. Na aje amana ta gare ka ya Rasulullah. Aminci na amince da kai ya Rasulullah. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka. Liyurdi rasulullahi kullu fana'iya, ina fata duk yaba yaban da nake ɗin nan yardar da annabi. Ma'ana in na yi yaban annabi ya karɓi yaban, yaban ya yardar da manzon Allah. Eh, kuma an samu haka. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ya kunu aduwi shudda minka wa balu, duk makiyina daga halarka a tsananta masa, bala'o'insa su yawa. Tun yana zagi na sai kuma a masa promotion cikin bala'i. Ai duk mun ga tanan aka faru.
Wallahi tallahi.
Eh, wai wani ya ga mai ƙirji ko?
Eh, da mun gani.
Ba ta nan suka faro ba.
Ta nan suka fara.
Ai an gaya maka man adali wale magana ya zan billah shine ya kuna shudda minka wa balu.
Wallahi tallahi.
Ya duwi wa balu shudda ya tsananta minka daga gare ka. Tun ana zagin bayan Allah ana ganin ba komai sai a ɗan ƙara gaba.
Eh, wallahi.
Shi kenan sai a ƙara gaba. Daga nan kuma sai shi kenan.
Ya ƙura.
Kai ba gani ba ne ne?
Subhanallah.
Ai kai kaga haka ne. Eh, alaikum billahi ko wala ga gani ga wani ya sawa da tsoron Allah shine kuna adu shirka min ko ba shi za a yi mutum yana dawowa ta za ka yi bari in ma ka da hankali ka ce to wani ka bari, amma ba haka ba. Ai ya ce nasihatu liman ya buge salamata wal ula duka liyanil majami kullu qadi wa inna rasulullahi hamidi mali wa qad jaa mansuran ala kulli qadi wa inni ma al muqtari fi kulli halati bi hubbin wa dhikrin summa qardil madai.
Ka manta da wannan? Yau muna biyu shi da ni ko ba mu a gaban Allah sai dai muke saboda waƙoƙin suna da yawa. Yawa na san dai an gane. Alayhi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ali ya kabala ni muktaru wal ilma a'lam. Ina fata manzon Allah ya karɓe ni in dinga sanin ilimai, in dinga sanin ilimai. Wato salatin annabi da yaban annabi wato wani sirri ne, wani lakani ne na samun ilimi da fasaha da istidraki daga mutum da samun firasa. Idza ka min al-fikri madahatu muhammadan fasurta zaka'an azkari bi iyasi tubi li al-afaqu hatta ka'annani ushahidu bi barqai duna nu'asi. Kana mu bayani a gurin malamai can.
Barhamun yas.
Yawa alayhi salatu lillahi wa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Analu aqaqan inda la yusawu, in samu baiwa daga gurin manzon Allah wanda ba sai a hankali za to ba la yusawu, wato ba saufa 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 kawai da na yi ta shine ba saufa, ba sai da sannu, ba da sannu da sannu ba, a'a la yusawu ba kuma a hankali hankali a kawai samu wannan baiwa. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Liya akhudha li sa'ari wa lam akatasibu wizra. Ina so annabi ya ɗauka mun fansata, ko an zage ni an dake ni an yi waye, shi ya ɗauka mun fansata, ya san yanda ake ɗaukar fansa, ko mun ga yanda ake ɗaukar fansa din ai. Shine liya akhudha li sa'ari, saboda rasulullahi ya ɗauka mun fansata wa lam akatasibu wizra, dan kada in je ramawa in zarme. A'a, walam akatasibu wizra ba ma a ganni ba, ba a san ni ba, a san ni abin da ka taba ba. Eh, abu ya jagwalgwale ya damalmale. Eh, kaji al'amura. Alayhi salatu wa salamuhu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Liya kabala khairul khalqi nazamiyya wan nasara. Ina so biyayyen halitta manzon Allah ya karɓi nazamu na waƙe na nazamu na abayatu wan nazara da kuma littattafan da na yi nazube duk annabi ya karɓa. Alayka salatu llahi summa salamuhu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya rasulullah. Fa fika tijarati bi madhika ahrisu, fa fika tijarati, business ina saye da sayarwa ta suna cikin lamarin ka ya rasulullah. Saye da sayarwa ta yana cikin lamarin ka ya rasulullah. Salati taslimi gare ka bi madhika ahrisu, da yabanka nake noma ya rasulullah. Da fika tijarati bi madhika ahrisu, tijarati tijarati bi madhika ahrisu, da yabanka nake noma ya rasulullah. Alayhi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. La ahaya wa ma baini wa bainaka farsakh, ya rasulullah ina so in ta rayuwa tsakanina da kai bai fi farsaki ba. Eh, bai fi farsaki ba, ba farsaki ɗaya tsakanina da kai. Alaihi ma ala alil kirami wa sahbihi, tsiran Allah da alayen annabi masu girma da sahabban manzon Allah. Salatin Allah ta sulmi tabbata ga manzon Allah da alaye da sahabbai masu girma. Salatan biha abqa wa madahaka ansahu, salati ne shine salatan biha abqa. To wannan salatin nake wanzuwa, wa madahaka ansaku, ina sassaka yabanka ya rasulullah, in dinga sassaka yabanka ansaku. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ya kunul muqaffa bil aqa'i kafila, mai suna Muhammadul Muqaffa ya zama ya isar mun da baiwa, ya zama shine kafil, ya isar mun da baiwarsa, ma'ana ya zama ya karɓe ni, baiwarsa kawai yake bani. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Falastu ara ghayra rasuli wakila, ni fa ban ga wani wakili ba ba manzon Allah. Manzon Allah ne wakili na a gurin Allah. Eh, manzon Allah shine wakili na a gurin Allah, kuma Allah shine wakilin manzon Allah. Faka ba billahi wakila, da manzon Allah ake amma. Yawwa, kaji shine wato falastu ara ghayra rasuli wakila, ba ni da wakili a gurin Allah sai manzon Allah. Alayhi salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya kara tabbata ga manzon Allah. Malazi arahu fil qulubi jalila, malazi kaga mafakata, arahu ina ganin sa jalilan maɗaukaki ne fil qulubi, a cikin duk wasu manyan lamari to ni mafakata ina ganin sa wato babba ne, shine manzon Allah. Duk wani babban lamari da ya gagare ni sai sa annabi a gaba, ina sa annabi a gaba shikenan abun yayi. Eh, ya rasulullah. Eh, alayhi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Bi kulli muradatil karimu yajudu, dukkanin muradai na gaba ɗaya karimu shine mai karamci manzon Allah ya judu ya baiwa cikin baiwan nan da yake yi.
Alaika salatullahi summa salamuhu, tiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Kaga ba tun a nan ba an sallama kuɗin mai ja'ija, tunda ya ce alaika salatullahi, salatullahi Allahu kuma lallan haƙuri, alif lallan haƙuri, alaika salatullahi summa salamuhu, tiran Allah da amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullah. Ataka qaribu hawa fi silkika kara taridun, wani korarre a cikin zunubai da zunubi ya kore shi, a taka ya zo gurin ka ya Rasulullah, fi silkikan karai ya nade cikin zirin ka ya Rasulullah. Eh, ya nade cikin zirin ka, shikenan an yi maganin zunubi. Eh, wato yana cewa shi aujajin zunubi gairi bi bahri idza kusila mahmud fil idza kusila mahmud fil hini menene menene yankare da sauransu dai, tana dukkanin kogin zunubai da annabi sai da shikenan sai kusil sai a wanke wannan zunubai. Ya Rasulullah, alayhi salatu llahi summa salamuhu, alayhi salatu llahi summa salamuhu. Ataqabulni ya mutlaqal kauni annam, ataqabulni ya Rasulullah, karɓe ni mana ya mutlaqal kauni, ya zaɓaɓɓiyar halitta, abin da nake so ka ce na'am. Eh, ataqabulni ya mutlaqal kauni annam, ka karɓe ni mana ya Rasulullahi, abin da nake so kawai, abin da nake so ka ce in ka karɓe ni, in ka karɓe ni shikenan ciniki ya faɗa ya Rasulullahi. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ladal magharibil aqsa uhayyika ya kusa, daga duniyar yamma, daga duniyar yamma ya Rasulullah, daga duniyar yamma ya Rasulullah nake gaida ka ya Rasulullah. Ladal magharibil aqsa, daga yamman duniya, daga nan sai kogi. Eh, ladal magharibil aqsa uhayyika, nake gaida ka ya Rasulullah. Ya kusam, ya mai suna kusam, manzon Allah kenan. Eh, shine mai suna kusam. Ladal magharibil aqsa uhayyika ya kusam ya Rasulullah. Alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Udammiru bil mahi jumu'a ida'i, da sirrin annabi nake turmuje, nake dandake duk gaba ɗaya makiya. Eh, salatin annabi da ƙaunar annabi, udammiru nake ragargaza jumu'a ida'iya gaba ɗayan makiya. In kana son ka ci nasara a rayuwarka, kama manzon Allah, kama salati da taslimi ka sayyidul wujudi, ka ga yanda kyakkyawan ƙarshe zai kasance ma. In kai kaɗai ne ka zama ku biyu, ku zama ku zama ba iyaka. Ke kai ta cin gaba sirrin manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Ka ji abu da shi Islami ke gaya. Yau ba magana cewa ka gane cewa guri kaza ko guri kaza ba, kawai yanzu a kogi muke kawai, ana cin kogi ne. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Jimu'a idaiya alaihi salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah. Wa yaquluni dahal amin wa yashfa'an. Mun shiga diwani na bakwai ba kenan. A fa an shiga na bakwai. He, an shiga na bakwai daga tun daga na ɗaya aka fara. Abin da ya zo cikin na ɗaya cikin abin da yake tawassuli da kamun ƙaba ga sayyidul wujud shine wa yaquluni dahal amin, mai suna ɗa mai suna amin ya karɓe ni, wa yashfa'an kuma ya cece ni. Ceton manzon Allah gaskiya ne, wanda ya ce baya ciki daman baya ciki, wanda ya ce ba ceton ya fidda kansa daga ciki. Taimakon annabi gaskiya ne, wanda ya ce baya so korarsa aka yi, kuma ba za a taimake shi ba, kuma za a ga ƙarshen wannan daga, za a ga ƙarshe. Alaga mata mala karo ba kyau ba daɗi, da bayan Allah man an yi karo ba daɗi, ballantana shugaban bayan Allah. Wa yasfa'an, manzon Allah ya cece ni da mu wace gaba ɗaya mu. Alaika salatullahi summa salamuhu, kiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Falam attakiz tursan suwaka wala mijan, ban riƙi wata garkuwa ko kwalkwali ba in ba kai ba ya Rasulullah. Kai ne dafa'in ya Rasulullah, kai ne jalabin ya Rasulullah, eh, kai ne hisunu ya Rasulullah. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Walau la kala abki ala duri waddiman, da ba dan kai ba ya Rasulullah, wallahi da ban je na yi kuka a gidaje ko kufafe ba, da ban yi kuka a kufafe ba ya Rasulullah inda ka zauna, da ban yi kuka a inda gidajen kai ka ba ya Rasulullah, ba dan kai ba. Walau la kala abki ala duri, da ba dan kai ba da ban yi kuka a gidaje ba waddiman da kuma kufafe. Wa ad'uka khairar rusuli ya Rasulullah, ina kiran lamarin, ina kiran ka ya Rasulullah, ya Rasulullah ina kiran ka ya wato khairar rusuli sayyida khalqihi, shugaban halittun Allah gaba ɗaya, manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Alayka salatullah, tsira salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Afadala man hada, Ya biyayyen wanda ya shiryar da halitta zuwa ga Allah, manzon Allah kenan. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Uhibbuka shaksan min qabla an tuzila nada. Sai baran ya ce ni fa kayi mu tun kafin ka ban komai, wallahi ni kayi mu, zubin ka yayi mun ya Rasulullah. Uhibbuka shaksan, ni kayi mun kawai ya Rasulullah. In qabla an tuzila nada, tun kafin ka ban wani abu ma wallahi kayi ya Rasulullah. Alaika salatullahi summa salamuhu, siran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka. Litaqabala bunyani ya Rasulullah, karɓi gini na. In shau ya ce gini, akwai gini na zahiri, akwai gini na hakika, akwai gini na majazi, akwai gini na hakika, akwai ginin zahiri, akwai ginin baɗini. Bunyani ka ɗauka masallacinsa, madinarsa, amma bunyani almajiransa, masoyansa ya gina su. Allah yana gina su. Wato ta kabula bunyani, ka karɓi ginin nan da nai na Madina ta kaura da masallacin nan, wato ki masjidan, kuma ka manzar da wannan masallaci a masallaci mai sunan masallaci, kuma masallacin ya tabbata a suna mai sunan masallaci, an kwaikwayi manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lokacin da aka tawo da masallacin nan 2010, su da kansu waɗanda ma suke da adawa suka ce an kwaikwayi masallacin Annabi. Muka ce wallahi mun gode muku.
Alhamdulillah.
Ai kyauta ku kai. Haka suka faɗa. Sabuwar Madina suka ce. Wasu suna ganin suka suka, amma yabo ne. An gani suka abin an kwaikwayi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An kwaikwayi sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, suke cewa an tafi sabuwar Madina saboda masallacin yayi kama da na manzon. To da nawa kake so a kwaikwaya daga mata mala? So ake muku kwaikwayi manzan Allah. In ka ji an ce annabi yana cin abu kaza, ka ƙoƙari ka kwaikwayi cin wannan abu, ko sutura kaza, ko tafiya kaza, ko kaza, shine kwaikwayon annabi din. Saboda haka tuqi masjidan. Alayka salatu llahi summa salamu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Litarfa man yuli binahu wa tusida, ka daga duk wanda ya ba da gudunmawa a ginin masallacin nan, kuma ka azurta shi. Kafaya mai zaɓe ne wa munjidi mai kama. Alayhi salatu llahi summa salamu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Muhibbuka yarju minka khayra maqili, masoyinka yana so daga gare ka ka bashi alfarmar kyakkyawan baccin nan a cikin aljanna ya Rasulullah. Eh, ƙwarai da gaske. Ya nan ka san kyautar aljanna yake yi. Ya ce wane ne zai kaza na bashi aljanna, amma lokacin ka ce ya Rasulullahi gani, ce na baka. Amma lokacin kyautar ta ciwo sai ce kai Abu Hurairah ta ƙofa kaza, duk wanda ya lokaci dan aljanna ne. Eh, da ake alga mata manzo Allah kenan. Eh, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Khairu min biyayyen gurin bacci rana a aljanna. Alayka salatu alaihi salatu lillahi wa salamu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata da manzon Allah. A rihi ne a hutar da ni min idi daga wato alkabbin zinubai na, mayakan zinuban nan a hutar da ni. Alayya sakili, zinubai sun man nauyi, ai mun maganin zinubai. Eh, shine wasaghfara lahum ar-rasul nake son ka ko lawajadullaha tawwabar rahima. Sai annabi ya nemi a gafarta, ake gafartawa daga wata Allah. Eh, min ibi alayhi sakili alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Ya kuna habibi, masoyin nan na Annabi Muhammad ya kasance ka'idi, shine jagora na, huwa jabiri, shine mai dora ni daga karaya. Mun yi faifa biyu, gashi kuma lokaci ya yi rabi. Eh, saboda haka kun ji ba a sharhi, muna hangen lokaci ne. Alayka salatu llahi summa salamuhu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka. Fa kunti ati ya Rasulullah, ka zama kai ne tawagata. Mahama juzi'tu wa mafzai, duk lokacin da ne korafi na firgita ya Rasulullah, ka zama kai ne tawagar taimako na ya Rasulullah. Alayka salatu llahi summa salamuhu, siran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Fa kulli shafi'an ya Rasulullah, ka zama mun maceci. In urihitu bi balqai, idan an ajiye ni a balqau, a fako, ma'ana duk lokacin da aka binne ni a kabari na ya Rasulullah, ka zama kai ne a cikin kabarin. To daman annabi yana zuwa cikin kabarin kowa ai, ko kafiri annabi sai ya zo cikin kabarinsa a tambayi kafiri lamarin annabi ce bai sani ba, mala'iku su casa shi. Yau ya ce wa ma yus'al al-qabru fil qabri ankum fa qul khadimi wa shfalihi dhikr idhu is. Kaji shine abin izu wa mahama urihitu, duk lokacin da aka jefa ni bi balqai A cikin fako ya Rasulullah, ka zama kai ne mai ceto na a kabari ya Rasulullah. Eh, shine abin da yake faɗa. Fa kullu shafi'an in turitu bi balqa'i, shine balqa'u, wannan luga ce. Alaysa alayka salatullahi summa salamu, siran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Kada khalastu hubbi fika duna tasannu'i, na tsarkake soyayya ta a cikin ka, ba kallafa wa kaina ne ba ya Rasulullah. Ka sa akwai abin da mutum yake kallafa wa kansa bai iya ba. Wato ya ce to ina na tsarkake soyayya ta cikin ka ya Rasulullah, wallahi ba ci da ƙarfi nake ba, ba a cikin ƙaunarka da nake ya Rasulullah, ba ci da ƙarfi ba ne. Yau an gane ci da ƙarfi ai ko? Yauwa, to shi ya ce shi ba ci da ƙarfi ba ne a cikin ƙaunar manzon Allah. Allah ya gadan mana. Alayka salatu llahi summa salamu, siran Allah da amincin Allah tabbata gare ka. Aluku wayar dal Hashimi hamidan luki, ina isar da sako zuwa ga annabi. Aluku ina yin risala kenan, wato liga ce ta wasiƙa, shine aluku, ina aika sako wayar dal Hashimi, Muhammadu dan Hashimawa ya wato ya yadda hamidan yana mai gode wa luki sako na zuwa gare shi. Eh, ka san shi annabi sallallahu alaihi wasallama hadisai duk sun tabbata da ka ce assalamu alaikum yana ji sai bayan ma. Eh, wannan a tafiya kenan ko? Eh, sai bayan maka. Kuma wato nurul akwani ma mutakawwanatul alamin haida bi amkinatil makani, duk inda abin da yake makani ne haida bi amkinatil makani ne, ka gane karatu. Yawa, alaika salatu llahi summa salamu, idan Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka. Wa ruhutu ilayka, na tafi zuwa gare ka, misala marra haqari za misalin wanda ya tafi ɗiban bagaruwa. Larabawa suna buga misali da wanda ya tafi ɗiban bagaruwa bai dawo ba. Wato kamar yadda Bahaushe yake da baidu ko? Bahaushe yana da baidu, jifa ga bai baidu, asara 10 da 20 kenan. Ko kuma wato kamar an aiki bawa garin su, to su Larabawa ko wanda ya tafi ɗiban bagaruwa har yanzu bai dawo ba. To shine Shehu Islam ya ce ni na to zuwa gare ka, kuma to wanda ne ba don koma ba, tafiyar mai ɗiban bagaruwa na tafi ya rasu da dogonka misalan marra haqari. Alaihi salatu llahi wa salamuhu, idan Allah da mutum Allah su kara tabbata ga manzo Allah. Ilaihi iltijai, mafaka ta gare shi ne. Wa hawa lihisin in abdu, annabi ne katangata idan makiya sun ciza ni, idan makiya suna cin nama na suna yi da ni, annabi ne katangata. In abdu sun ciza nama na in ji cutuwa, kurwa ta ba za ta cuwa ba, eh, jifa ba zai amfani ba, makar ba zai amfani ba. Shine in abdu, in sun gatsa ni. Alaihi salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah sabata ga manzon Allah. Ataka kaibun qalbu yawma farihu, mai damuwa ya zo ma zuciyarsa ba kowa sai kai. Wa alba fu'adu ummi Musa fariga ko, to zuciyata fes kai ne a ciki ya Rasulullah. Fari. Eh, tafiya ta yi tafiya cikin diwani na bakwai ne. Alayka salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah sabata gare ka. Fafarrij qulubal muslimina wa ammima, mun shiga na takwas. Eh, fafarrij qulubal muslimina ya Rasulullah, ayayi bakin cikin musulmai, wa ammima, a game su da farin ciki ya Rasulullah. Eh, bisirrika ya Rasulullah. Alayka salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya kara tabbata gare ka. Wa minka iyabi, komawa ta daga gare ka ne. Mustafar kauli, ya zaɓa kasantattu, mukarrama, abin girmamawa, Allah ya girmama ka. Alayka salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Ajirni, tsamar da ni, wa ashabi, da dukkanin sahabbai na. Araka thimala, ni na san kai abincin marayu ne, kai mai taimakawa marayu ne, mai taimakon gwagware ne, mai taimakon zawarawa ne, mai taimakon raunana ne, simala kenan. Alaika salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka ya Rasulullah. Ataka kadimun qasirun wa huwa mu'min, wani kadimi ya zo ma mai takaitaccen aikin lada, amma ba mai imani da kai ne, cike yake da imani da kai ya Rasulullah. Alaika aya kanzal baraya nabiyana, amincin Allah ya tabbata gare ka, shine salatu wa taslimun alaika aya kanzal baraya. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya taskar halittu, manzan Allah kenan. Nabiyana, ya annabi, wa innaka ma'amun, kai ne wajen amincewa ya Rasulullah. Eh, wato da annabi ake amincewa. Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka. Ataituka barran summa baharan wa ta'ira, ya Rasulullah, na zo ma a kafa ziyararka ya Rasulullah, na zo a kafa ya Rasulullah. Summa baharan, na zo a kogi ya Rasulullah, wato a jirgin ruwa kenan.
Wa ɗa'ira ya Rasulullah, na zo ziyararka a jirgin sama ya Rasulullah, ai mana lamana ya Rasulullah. Eh, lamana lamana, shafata shafata ya sayyidi ya Rasulullah, alwilayatu alwilayatu ya sayyidi ya Rasulullah. Eh, da'ira ila baladi walhamdulillah wahdahu wa salla alayka Allah man ja'a bika. Na tafi zuwa gari na, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. Allah ya salati gare ka ya wanda ya zo a ƙarshen lissafin annabawa kuma shine a farko. Alaika salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Abal kauni wal ajwadi, ya baban kauni masu motsi, ya baban sandararru Rasulullah. Fanzur li haliya ya Rasulullah, adube ni. Eh, fanzur li haliya ya Rasulullah, ya Rasulullah, adube ni ya Rasulullah. Fanzur li haliya ya Rasulullah. An-nazaratu an-nazara ya Rasulullah, nazara nazara ya Rasulullah, nazaratan nazaratan ya Rasulullah. Man la hadahu aynuha khawfa kullama yukafu alayhi wal adu yuqarrisu. Fanzur li haliya.
Amin.
Alayka salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Bi babika baifun qad wal ardi sariya, yau ga wani bako ƙofar ka ya Rasulullah, ya to daga nisan duniya, ya nan nade nisa, ya to gurin ka ya Rasulullah. Alayka salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka. Abal Qasim, ya baban Qasim, ya mai ya abin taimako, al-mansuru man ja'a mahiyan, wanda ya zo mai shafe kafirci, Muhammadu al-Mahi kenan, mahiyan mai shafe kafirci da bata. Alayka salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Lakallah, na rantse da Allah, la uba li hadika nasi, ba za a taɓa samu na warware alƙawarin ba ko na manta da kai wa ya Rasulullah. Ba za a taɓa samu na manta da kai wa ya Rasulullah. Alayka salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Fa inna fuadi indaka dahar ajma'u, zuciyata, tunanin zuciyata ya tattaru zuwa gare ka, kai kadai nake kalla ya Rasulullah. Fa inna tifatar qalbi waqtan da ghairihi azabun shadidul lasu arbabu ya hadasu, yake fassara maka. Alayka salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Fa aishun bidunil hubbi fika mudayyau.
Na'am.
Kaga rayuwa ba da soyayya a cikin ka, wallahi a bar kuntatawa, zuciya sai ta kunci, ba ƙaunar annabi a ciki, ai ta jin haushin mutane, ai ta jin haushi, ai kasa dalili rashin ƙaunar manzon Allah ce.
Wallahi.
Eh, shine fa aishun bidunil hubbi fika mudayyau. Wallahi duk rayuwar da ba soyayyar ka a cikin ta, wallahi a bar kuntatawa ce. Ana ganin mutane suka ga kullum cikin kunci. Yanzu wancan dan ka tokoro su adabin da ka gani ka sa cikin damuwa yake.
Sosai kuwa.
Wallahi da ka gan shi a halitti, a ilimin sanin halitta, da ka gan shi a cikin bakin ciki yake.
Wallahi. Gaskiya.
Ya zaki wancan, ya farar da wancan, ya zaki wancan, ya an rasa inda za ya shiga, inda za ya ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine aishin bidun ruhi fi kamu zai. Allah ya kara mana ƙaunar shi. Dole salami ya ci gaba da cewa a gurguje fa yawa, eh, a gurguje ne. Ya barka da sallah ce.
Ƙara lafiya.
Alaika salatu Allah summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su fata gare ka ya Rasulullah. Maqamuka mahmudun, matsayinka abun yabo ne. Shine wa minan layli fatajar bihi nafila tallaka je Ibrahim ki ya ai ma nafila tallaka fa an yaba saka rabbuka, asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Eh, maqamuka mahmudun ladal hashr, a lokacin wannan tashin alkiyama tashfa'u, kai zaka dinga cewa ina su wani corona, ina su wani ku cika aljanna, ina su wani. Eh, kaga wanda cewa su ya yi wajen ina. Eh, tashfa'u kana ce. Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Tamassaktu bil azyali ya Rasulullah, na yi riko da gizakka ya Rasulullah, na yi riko da gizakka ya Rasulullah. Minka musaddiqan, ina mai gaskata ka ya Rasulullah, ina mai gaskata ka. Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya kara tabbata gare ka ya Rasulullah. Khadimuka la yulfika lil babi mughliqa, eh, mughlaqa ne. Hadimin nan naka ba zai taɓa zuwa gurin ka ce an kulle ƙofa ba. Eh, izo gurin ka ce an rufe ƙofa ba ne, ya ce a'a, wannan hadimin ba zai taɓa zuwa ce an rufe ƙofa ba ya Rasulullah, ba zai same ka ƙofa a bar kullewa ba. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Wa qad shakka badaran, hakika annabi ya tsaga wata. Eh, ya tsaga wata. Kuma rabbi sa'atu wa shakkal qamar, shi Ibrahim ke so ya ga ma. Eh, was samawati shaqqaqa, Kuma ya tsatsaga saman ma aka shiga ta ɗaya ta biyu har aka wuce saman sama ma aka je gurin sun madana fata dalla kana kaba ko sai ne a adana wa ila abdihi ma auha rasulullahi kenan.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shakka badaran was samawati shaqqaqa, ya tsatsaga sammai. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah.
Amin.
Wa habtu lahu kulli jananan wa laqalaq.
La ilaha illallah.
Na ba annabi duka na zuciyata da harshe na duka na annabi ne, ba wai ina faɗa da harshe ba ne abin baya aiki. Jananan wa laqalaq, zuciya da harshe na duk na ba manzon Allah. Wani guri yana wa habtu lahu kulli wa kulli mamaliki, wani guri ka jina wal hanuna wal auladu wasabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka har dabbobin gida har ƴan tsakin gida su duka dai na sai da wujudi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To bawa ne ya gana sa a ciki, ai duk bayi ne mu halar sai duk bayi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaika salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah gare ka. Wannan kidawa ce. Wa ujibu auladi ladaika, duk ƴaƴana na tsotso da na ruhi na ajiye su gaban ka. Tawassukan na yarda da kai ga sunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƴaƴana na tsotso da na ruhi ya Rasulullahi ga sunan. Tawassukan. Alaika salatu llahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Wa ahli wa ababi, da iyalan gidana da masoyana. Wa man qad ta'allaqa, da wanda yake shi na shi ya to shi na ba muna ka ne yau islam tilka ba ya dora ka mutum na gurin manzo Allah daga yawa an gane karatu. To an ba da kai kafin ka zo kai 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 din kafin ka zo kai kai an ba da kai kuma ka bari.
Gaske. Na'am.
Ni alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Ta mallakata qalbi dahara gaira musharik, ka mallaki zuciyata babu wata wanda nake haɗa shi da kai ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan kai Allah ya ce mu ƙauna mai ƙauna ido rufe, ko buɗewa ba. Ta mallakata qalbi dahara gaira musharik, ba kowa a ciki kai. Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Amin.
Wa tulhiquni bil ali, ina da wani alfarma a sana a cikin alayen gidan nan mana. Ai ka sa ya sabon nan wanda aka yi kayakin kandak da shi ya ba da shawara Salman al-Farisi. Ya Salman al-Farisi nan Allah ce ya Rasulullah wannan kyauta ni ma ga kokon barata.
Gaske.
Wa tulhiquni bil ali, ka shigar da ni cikin ali ahli abai, mutanen nan da ake lulluɓe su da abaya alkyabba kenan.
Na'am.
Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Amin.
Fa amruka maqbulun, al'amarinka abun karɓa ne alal aini war ra'as, abu sa ido da kai, wato kai da fata gaba ɗaya kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Kai al'amarinka duk abun karɓa ne ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare ka. To harrirna, ka ƴanta mu min kulli baɗisin, daga dukkanin danka, dankan nan ta talauci ce, ta bakin ciki ce, ta takura ce, ta tashi hankali ce.
Na'am.
Allah ka ƴanta mu alfarmar sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
To harrirna wa mun habsi, daga tsari, daga wato habsu kamar tsarewa, kada ya zama an tsare mu. Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da mutum Allah ya tabbata gare ka rasulullah. Saraina mun to, wato saraina mun yi tafiya da wa kai naka mun same ka khaira bani hamsi, ya fiyayyen dan kabilar bani hamsu, wata kabila ce mai yawan ibada, mai hamsu hamsu kenan. Alaika salatu llahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka rasulullah. Fa minka ilayhi, magani na yana nan gurinka. Ai yana cewa ɗabibi karibun hal siqamiya tasma'u, ya ce ni ba likita na yana kusa da ni, ke jiya ta kina ji ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni likita na yana kusa da ni.
Alhamdulillah.
Minka ilaji, magani na daga gare ka ne ya rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Marhamal qalbi, ya mai maganta zuciya, maganin zuciya ta qalbu wan nafsu da kuma nafsu. Alayka salatu llahi summa salamuhu uhibbuka. Yace tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya rasulullah, wallahi ina son ka. Hubban soyayya la yazalu ila ramsi, soyayya har zuwa kabari. To ga ƙarshen, saboda na ga lokaci yana towa, bayan salatan gaba ɗaya baiti na gaba ya ce fa kulli li khairal khalqi fil yawmi wal amsi.
Na'am.
Gaba ɗaya na bawa annabi kai na yau da gobe jibi da gata.
Na'am.
Tsiran Allah da mutum Allah tabbata gare ka. Burhanu hubbi fika aqwa min shamsi, hujjar da take nunawa ni masoyinka ne wallahi ta fi ranar hantsi, Fi ranar hantsi fitowa. Yawan yaban da nake maka ƙauna ce ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, wato awdahu min shamsi. Eh, burhanu bi fika awdahu min shamsi. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, albarkacin ka wa ka kori yan uwan shedan askulan la'ini, yan uwan shedan min al-Qudus, daga masallacin Qudus, su ne Yahudawa masu fitinan nan. Rasulullah, cikin sirrin ka kore su daga inda suke. Wa tasta'sil qudus lil Yahudi min al-Qudus, a tabbike sharrin Yahudawa daga asalinsu. Tsiran Allah da amincin Allah sabata gare ka ya Rasulullah. A taina mun zo da kashifil karɓi, a yaye mana damuwa, wal hamdu, da bakin ciki, wal labasi, da cuta, da wato labas, wato rudu, abin da yake ba a gano shi. Alaihi salatu wa salam. Abul Qasim al mahi, ya baban Qasim mahi, abdalalat, mai shafe bace bace, wal rijzi, mai shafe gumaka. Tsiran Allah da amincin Allah sabata gare ka ya Rasulullah. Falaula kai budu zullu nafsi kaza ajiz, wallahi ba dan kai ba da na kasa ya Rasulullah, da gajiyawa ta da tozarta ta da ta bayyana, amma yanzu an suturta ni, ba za a iya ganin baya na ba. Eh, to haka yake. Alaihi salatu wa salam. Siran Allah da amincin Allah ta gare ka ya Rasulullah. Wa min ka uriji fil majalati lil, a gare ka nake nema cikin majala, cikin yawace yawace na da samun dirra. Wa ƙarshe, kusa da ƙarshe yake cewa alaihi salatu wa salam. Wa azkuru ahbabi ladayka ya Rasulullah, ina tuna, ina ambatan masoya na gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ambatan masoya na gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina tuna masu shi kullun Shehu Islam yana gaya ma masoyansa, masoyansa. Duk mutumin da bai san haƙƙin masoyansa ba, mutum ba ne.
Na'am.
Masoyansa, Allah ka taimaki masoyansa, ka dafa musu a duk inda suke. Ne wato masoya na Shehu Islam. Wa azkuru ahbabi ladayka abul izya, baban buwaya, alayka salatu wa salamu ilayka. Wa fi bahri wara wa fi bahr al hawa laka nasbahu, a cikin kogin soyayya ka muke linkaya, nasbahu kenan. Alayhi salatu wa salamu, siran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Fagen shuhurumi bil habibi mushattat, duk rundunar damuwa ta da ƙaunar annabi ake fata fata da ita, a bar kace kace ce da ita da ƙaunar annabi. Wato salatin annabi yana maganin damuwa da soyayya. Alayhi salatu wa salam, siran Allah da amincin, wannan shine na ƙarshe. Shine na ƙarshe a cikin diwani. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Falastu ara biddan madaddahar shi, daidai da rana ɗaya kada in ga makina ya mun dariya. Duk wanda yake makina, mahasadina, daidai da rana ɗaya Allah kar ka sa ya dariya, sa ya dinga bakin ciki ina ci gaba. Ka ji manya a falaran manzon Allah. Waka ke so don wa lokaci yayi da makaranta daidai, Allah ya ba mu lada. Ba ku barka da sallah. Mai niyya ya taba mai sauran tafsirai ka iya taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21, ko YouTube na Al'awwal Diwani, ko YouTube channel na Amina A Faira, ko sauran dandalai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.